Ito magana ta gaskiya, halin da ake ciki abin babu daɗin shi. Saboda yanzu ka auna ka gani, ɓarayin nan sun tsallaka titin Gurusu, sun je sun bi Baraya Zaki, sun je sun tsallaka Gulbi, sun je wani ƙauyen Rahin Gero da ake ce Gyaɗo, sun je sun yi base a ciki yau kwana 12. Sannan jami'an tsaro namu, musamman shugaban tsaro na Anka, yana ƙoƙari ya je har gurin, amma yanayi na damana motocin su ba su shiga wurin. To amma halin da suke ciki a yanzu, ina tabbata maka babu daɗin ji. Suna shiga ƙauyukan ruwan rana da yashi, har sun ƙone shaguna shekaran jiya.
Na san a wannan yankin naku ana samun bayanai cewa an kashe wani lokaci gwammai, wani lokaci ma sai a ce ɗaruruwa na 'yan fashin dajin nan, amma kuma koyaushe sai a yi ta jin suna sake kunno kai.
To abin da ke faruwa, waɗannan mutanen gaskiya suna da yawa. Tun akwai wata daba da ake ce ma daba Katsalle a kawo jiji, daga nan har Gwashi ta zaga ta kai Kyaram Zugu da Bagega. Wannan dajin in ba a je aka tada wannan dajin ba, aka fatattake su ba tsakani da Allah lokaci guda, kuma za a yi ta ƙasa da sama, wallahi abin nan ba zai ƙare ba. Magana ta gaskiya, yawan su yana da yawa sosai, sai an jajirce. To wannan jajircewa ce yanzu mai girma gwamna yake son a yi musu bugu guda.
Me kake ganin yasa 'yan fashin dajin nan suka yanke cibi a waɗannan yankunan naku, za a iya cewa na yammaci da kudancin Zamfara, fiye da wasu wurare?
Dalilin da yasa wannan yankin akwai 'yan gida da yawa wayanda su a nan aka haife su, su suke gayyato na waje su zo da su, kuma daji ne sun kurmin daji. A yanzu mita 2 tsakanin ka da mutum baka ganin shi saboda su kurmin daji ne, baka iya shiga gurin. Kuma shine yayi ma gwamna muke son ya kashe wayannan barayin su zama tarihi, to ya bashi goyon baya in terms of kayan sojoji na yaƙi da su kansu ma'aikatan a zuba su lokaci guda wa'annan jihohin wanda suka kama da Kaduna, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi. In za a yi wannan faɗan, a yi shi lokaci guda. Kar a je a yi Katsina ba a yi Zamfara. Ya koro su Katsina, za su zo Zamfara.
Kamar wasu na cewa wannan rikicin ba za a warware shi ta amfani da ƙarfin soja kawai ba. Kai me tunaninka akan wannan?
Ni tunanina ba a sulhu da ɗan ta'adda. Mutumin da zai sha giya ko ya sha tramol ko ƙwaya ya yi 24 hours shina bacci, wani sulhu zai yi na amana? Ba za ka gina sulhu da mutumin da bai san abin da ake ce ma Allah ba. Don haka mai girma gwamna ya fito fili ya ƙalubalanci masu kira da cewa a yi sulhu a Zamfara. Kuma mu 'yan majalisu mun yi tsaye mun ce ba a sulhu.